Rahmanir Rahim. Dukan godiya, kirari da yabo sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai baki ɗaya. A yau kwanan wata na 24 ga watan Ramadan, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafificin halittu, daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12, 13 ga watan uku, miladiya 2026. Hudubar liman yau za ta yi tsokaci ne akan kyautatawa zuwa halittun Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan godiya da kirari da salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, liman ya ce bayan haka mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ya mu musulmai, sannan mu biyayya gare shi, mu tsayu akan abin da ya umarni na yi da kuma barin abin da ya hana. Mu kyautata zuwa halittun Allah, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana tare da masu kyautatawa kuma yana son masu kyautatawa. Sannan ya hukunta kyautatawa akan kowane abu. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Suratul Baqara, ya ce ku kyautata, lallai Allah Maɗaukakin Sarki na son masu kyautatawa. Ya ku mutane, shi ihsani, kyautatawa ko kaiwa matuƙa, ɗaya ne daga cikin matakai na addinin Musulunci, kuma shi ne mafi ƙololuwar mataki a cikin wa'annan matakai guda uku. Domin addini yana da matakai guda uku: na farko Musulunci, na biyu imani, sai kuma ihsani. Ihsani shine bautawa Allah Maɗaukakin Sarki ta kyautatawa wajen bautar, kwatankwacin mai bautar yana ganin wanda yake bautawa shine Allah. Idan bawa bai kai wannan matakin ba, to kai ya sauka a mataki na biyu, shine shi ya tabbatar Allah Maɗaukakin Sarki yana ganinsa. Kuma da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin ma'anar ihsani. Ihsani zuwa halittu kuma dalili ne na samun yardar Allah Maɗaukakin Sarki da kuma nisa da ainihin fushin Allah Maɗaukakin Sarki. Lallai ihsani dalili ne na dukkan alkhairi, kuma yin ihsani da kyautatawa yana kare mutum daga afkawa cikin sharri. Lallai a cikin mutane waɗanda suka fi buƙata ko ihsani ya fi zama wajibi a kansu a yi musu, su ne iyaye guda biyu. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su wannan matsayin akan cewa su ne mafi cancantar kyautatawarmu, ba don komai ba sai don su ne dalilin zuwan wannan duniya, kuma su ne suka ɗauki nauyin rainonmu tun muna ƙananu. Don wannan dalili ne ya sa a cikin Alƙur'ani umarnin kyautatawa ga iyaye ya maimaitu sau da yawa. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa Allah ya hukunta bauta gare shi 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 kaɗai, su kuma iyaye ya hukunta a kyautata musu. Ko da ɗaya daga cikinsu zai kai shekaru na girma ta yanda abubuwan da za su zo daga gurinsu akwai shekaru, akwai rauni, to kada ɗayanmu ya nuna damuwa ko ƙosawa cikin ainihin kyautatawarsu, ko da da lafazi ne na uf, ka nuna ka ƙosa wajen kyautatawa ga iyaye, to Allah Madaukakin Sarki ya hana haka, haramun ne. Balantana masu zagin iyayensu ko duka. Allah ya ce wala tanharhuma, kada ka yi musu tsawa ko ka wulaƙanta su, lallai ka faɗi magana mai girma da girmamawa gare su. Lallai ka saukar da ainihin fuka-fukan ƙasƙanci naka Na rahama gare su, sannan kai musu addu'a na rahama, ka ce Allah ya yi musu rahama kamar yadda suka yi ainihin lura da ni ina yaro. Hakan nan a wata ayar Allah ya ce, lallai mun yi wasiya ga ɗan adam na kyautatawa ga iyayensa guda biyu. Wata ayar ta uku ita ma cewa ta yi, mun yi wasiya ga mutum na kyautatawa ga iyayensa. Sannan Abu Huraira yana da hadisi ingantacce wanda ya rawaito, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wani mutum ya zo gurinsa, da ya zo ganga-ganga ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambaye shi ya ce, wane ne mafi cancantar kyautatawa ta zuwa gare shi cikin mutane? Manzan Allah ya ce, mahaifiyarka. Sai ya ƙara tambaya ya ce, to bayan ita sai kuma wa? Ya ƙara ce masa, mahaifiyarka. Sai ya ƙara tambaya cewa bayan ita fa sai wa? Ya ce mahaifiyarka. So nawa? So uku. Sannan ya ce sai kuma wa bayan mahaifiyar? Sai manzo Allah ce masa sai kuma mahaifinka. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Bayan iyaye, a mutane waɗanda kyautatawa ta zamto wajibi gare su, su ne dangi. Allah ya yi umarni da haka a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce lallai Allah yana umarni da yin adalci da kyautatawa da bawa makusanta ainihin haƙƙinsu. A wata ayar ya ce wa ati zal qurba haqqahu, lallai dangi makusanci a bashi haƙƙinsa. Allah ya yi umarni lallai akan cewa a ji tsoronsa a cikin mu'amala da dangi. Ya ce ku ji tsoron Ubangijin da kuke roƙon juna da shi da sunansa, hakan nan ku zamto masu tsayuwa da haƙƙin ainihin dangi, zumunta. Lallai Allah mai dako ne, mai lura da abin da kuke yi. Menene kyautatawa, ihsani ga makusanci na dangi? Na farko, sadar da zumuncinsu. Na biyu, bibiyar halayyarsu cikin abin da suke buƙata na kyautatawa. Na uku, yin haƙuri da abin da zai zo daga gurinsu na cutarwa. Kana yi amma ana zaginka, to ana buƙata ka yi haƙuri, kuma wannan ɗin wajibi ne, haƙurin wajibi ne. Ba ka yi ba surutai, ai ina yi kuma ba sa ma godewa. A'a, hakan ma wajibi ne akan ka kai haƙuri kuma ka ci gaba. Sannan idan sun maka rashin kyautatawa, wajibi ne kai kuma ka yi musu kyautatawa. Mataki na uku, idan sun yanke zumuncinka, kai kuma wajibi ne ka sadar da zumuncinsu. Hadisi na Abu Huraira, Allah ya da shi, shi ya ambata ainihin wannan. Ya ce wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo kuka, ya ce ya ma'aikin Allah, ina da dangi wanda a koda yaushe ina sadar da zumunci na zuwa gare su, ina kyautata musu, su kuma suna yankewa, ina musu ihsani, su kuma suna cutar da ni, ina haƙuri da abin da suke yi min, amma suna ci gaba da jahilci gare ni. Manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce masa tab, to lallai kuwa idan har abin da ka faɗa haka ne, to kwatankwacin kana ciyar da su ainihin toka mai zafi ne, ma'ana ka ci gaba da yin haka, kuma Allah Maɗaukakin sarki taimakonsa ba zai gushe gare ka ba, kullum kai ne mai nasara a kansu, matuƙar akan haka kake, kamar yadda ka ba da labari. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi yake cewa mai sada zumunci ba shine wanda in an yi masa yayi ba, a'a, mai sada zumunci shine wanda in an yanke masa shi kuma ya sadar. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Bayan dangi, mutum ko mutanen da suke sun cancanci ihsani gare su naka su ne matayenka da 'ya'yayenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin aya ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, Ku yi zamantakewa da su da kyautatawa. Ya ce idan har kuka kyamaci wani abu daga matayenku, to akwai abubuwa masu alkhairi da yawa da kuma Allah ya halitta gare su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce ku yi wasiyar alkhairi ga mata, a bi su a hankali, a tausasa musu. Hakan nan yana faɗa a wani hadisin, ya ce mafi alkhairun ku, ku mutane, to shi ne mafi alkhairin ga iyalinsa. In kana so ka ga wanda ya fi, shi ne wanda matarsa ta ce na kam alhamdulillahi. Imamu Tirmidhi ya rawaito wani hadisi. Hakan nan ihsani wajibi ne gare su su mata, kuma shi ne daga cikin abin da manzan Allah sallam ya yi wasiya a ƙarshe a hajjinsa ta bankwana, yake cewa: ala, ku saurara, lallai haƙƙin matayenku a kanku shine kyautata musu wajen tufafarwa da kuma ciyarwa. Shi ma hadisin Imamu Tirmidhi. Lallai kyautatawa ga mace kyautatawa ne ga ɗanta, domin ɗa yana ganin mu'amalar mahaifi ga mahaifiyarsa, in mai kyau ne shi ma kanshi zai farin ciki, ɗan kenan. Idan mara kyau ne, ɗan ma zai yi mai zai baƙin ciki da mu'amalar da mahaifi ke yi ainihin ga mahaifiyar ɗa. Saboda haka shi ma ɗan a haka zai tashi, domin yana koya ne daga me? Daga mahaifinsa. To saboda haka kyautatawa ga mata kamar kyautatawa ne ga ainihin 'ya'ya. Na daga cikin cikamakon kyautatawa ga 'ya'ya shine koyar da su addini na musulunci da karantar da su abin da suke buƙata na ilimin duniya, da yi musu tarbiyya akan dukkan abin da zai amfane su a addininsu farko, sannan kuma a rayuwarsu ta duniya, da katange su daga dukkan abin da zai cutar da su cikin ɗabi'u ne, a'a, cikin abubuwa na cutarwa. Wajibi ne mahaifi ya wannan kuma ya kyautata cikin yin haka. Hakan nan waɗanda ke da buƙata ko wajibi ne a kyautata musu bayan ainihin 'ya'ya da iyayensu su ne waɗanda Allah ya jero a wannan aya, yake cewa: wa abudullaha, lallai mu bauta wa Allah shi shi kaɗai, kada mu haɗa shi da wani cikin ibada. Iyaye a kyautata musu, hakan nan dangi, hakan nan ainihin marayu su ne yatama, hakan nan almasakin, mabukata, hakan nan aljari zil qurba, maƙoci, maƙocinka na kusa, hakan nan waljarul junubi, da kuma maƙoci wanda yake na nesa, wasahibi bil jambi, hakan nan da abokinka wanda yake abokinka ne a tafiyance ko a zaune na gida, hakan nan ibn sabil, ainihin matafi, wa ma malakat aymanukum, da abin da kuma hannayenku suka mallaka na bayi. Duka wa'annan kyautatawa gare su wajibi ne, kamar yadda Allah ya faɗa a wannan aya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya shirya mu zuwa hanya ta kyautatawa, sannan ya buɗe mana ƙofofinsa, ya isar da mu mataki ko matsayi na masu kyautatawa. Lallai Allah madaukakin sarki mai ji ne, mai kuma ainihin makusanci ne. Ya ku musulmai, kyautatawar mumini tana game rayuwar ɗan uwansa mumini musulmi a raye, hakan nan kuma bayan ya mutu shi ma akwai kyautatawa. Ya za a yi ɗan uwanka da ya mutu ya samu kyautatawarka? Shine ta hanyar yi masa me? Yi masa addu'a. Yana raye kuma da yi masa nasiha cikin abin da yake aiki ne na alkhairi wanda ya dace da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko addini. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi cewa: man nafasa an mu'minin kurba, duk wanda ya ije wata damuwa ga ɗan uwansa a nan duniya, To Allah ma zai ije wata damuwa ga shi wanda ya taimaki ɗan uwansa, shi ma Allah zai taimake shi ya ijar da wata damuwa gare shi ranar alkiyama. Duk wanda ya sauƙaƙa wa wani da ke cikin wahala, to shi ma Allah zai sauƙaƙa masa a lahira. Duk wanda ya suturta musulmi, to Allah zai suturta shi ranar alkiyama da duniya ma duka. Kuma Allah madaukakin sarki lallai yana taimakon bawa, matuƙar bawa yana taimakon ɗan uwansa. Hadisi ne ingantacce na Imam Muslim. Hakan nan kyautatawa ba ta taƙaita kaɗai akan musulmi ba, hatta wanda ba musulmi ba wajibi ne ga musulmi ya kyautatawa mutum wanda yake ba musulmi ba. Ta yaya? Shine ta kiran shi zuwa addinin musulunci. Ɗabi'unka su sa yi sha'awar musulunci, bakinka ya sa kai kiran shi zuwa musulunci, wajibi ne. Akwai wanda ƙarƙashinsa akwai ma'aikata wa musulmai ba masu yawa, amma rana ɗaya bai taɓa yi musu tallan musulunci, ballantana su san a'a ai abu ne, kuma shi bai san hakan wajibi ba ne a kansa. Saboda ka farko ka kira su zuwa addinin musulunci. Sannan na daga cikin ihsani shine ka yi musu addu'a Allah ya shirye su, ka yi ƙoƙarin tseratar da su daga wutar jahannama, sannan ka tattauna da su da kyautatawa domin su karɓi addini na musulunci. Allah yake cewa wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku rinka musu da ma'abota littafi Yahudu da Nasara, illa billati hiya ahsan, sai da lafazi da usulubi mai kyau ta yadda za su karɓi addinin musulunci. Yace illal ladzina zalamu minhum, sai fa ga waɗanda su sun ɗau ainihin usulubi na zagin ku da cutar da ku ko ɗaukan makami gare ku, to wajibi ne kuma a wannan matakin ku kare kanku, ku tirsasa su su shiga addinin ko kuma su ba da jizya an yadin wa hum sagirun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan a aikace, domin yayi addu'a ga wata ƙabila da ake kiranta Daus, yace Allahumma hadi Dausan wa ati bihim, ya Allah ka shiryar da ƙabilar Daus kuma ka kawo su su shigo wannan addinin musulunci. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ga mahaifiyar Abu Huraira, yace Allahumma hadi ummi Abi Huraira, Allah ka shiryar da mahaifiyar Abu Huraira. Kuma Allah madaukakin sarki ya amshi addu'ar manzon Allah, dukkaninsu suka ainihin shiryu suka shiga addinin musulunci. To haka ake so, kakka zagi wanda yake ba musulmi ba, kai masa addu'a, ka kyautata, kai masa magana mai kyau. Lallai duk wanda ya siffantu da ihsani, to lallai za a san shi da ihsani. Za a ringa cewa kai wane ai mutumin kirki ne, wane ai kaza ne. Kuma har mutum ya mutu za a ringa ganin sa da me? Da wannan siffa ta kyautatawa. Ga misali, annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salam yana daga cikin masu ihsani. Shi yasa Allah ya ce yayin da Annabi Yusuf ya kai munzalin shekarun annabta, lallai mun ba shi hukunci, shine annabta, kuma mun sanar da shi ilimi. Ya ce wa kazalika najzil musinin, haka nan muke saka wa masu kyautatawa. In kai mai kyautatawa ne, to akwai sakamako daga Allah madaukakin sarki. Hakan nan lokacin da abokansa guda biyu a cikin prison suka ga mu'amalarsa da kyautatawarsa, suka yi mafarki, wa suka nema? Gurinsa suka je suka ce nabbi'ina bi ta'awili, ka ba mu labarin mafarkin da muka yi, saboda me? Inna naraka minal musinin. Ashe mafarki ma ba kowa ake kaiwa ya fassara ba, sai daga cikin mutane da suke masu isani. Hakan nan yan uwansa shi Annabi Yusuf, lokacin da suka cutar da shi, suka batar da shi, Allah ya cece shi, ya ba shi matsayi, suka dawo garin da suna buƙata, suka zo gurinsa ba su san waye shi ba, su da kansu mu'amalar da ya yi da su sai da suka ce lallai ƙalu ya ayyuhal azizu Inna lahu aban shaykhan kabiran fakhudh ahadana makana inna naraka minal muhsinin. To haka ake so ai maka shaida akan kai mutumin kirki ne, ka mutu a ce kai mutumin kirki ne. To ba za ka samu wannan ba sai ka siffanto da ainihin kyautatawa. Lallai da bai zamto mai hakan ba, da ba za su siffanta shi da ainihin isanin ba. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadunmu, ya samu dace.